Wanda Muhammadu Yakubu ya kawo mana na wannan fitila na kawo haske, shi zai kawo sécurité. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba shi kaɗai ba ne, da duk dai waɗanda suka kawo gudunmawa a nan. To yanzu muna neman ƙarin caméra, insha Allahu, da kuma forage, saboda ruwan rijiyar da bai nan, bai da tsafta. Da kuma kai dai muna ci gaba da hanyar nan da kuka gani da zai, muna ci gaba dai da aiki. Muna bukatan siminti, parpaing kuma da ƙasa da yashi da siman, insha Allah. Kaman inji da inji, to muna bukatan mai. Duk Lahadi muna bukatan mai, carburant ne, voilà. Yawwa. Akwai kuma wanda suka ɓaci, duk dai muna bukatan agaji na maganan gyara da kuma zaren nan. Ko kusan kowane Lahadi muna bukata da mai da kuma dai ɗan abin da ake ba ma yara dai na hidima da suke yi da shi, insha Allah. To ta inda muke samu mutane ne dai, wannan ya ba da dala 1, dala 2 muke haɗawa, insha Allah mu yi. Akwai wanda muke zuwa gurin su mu nuna musu cewa ga halin da muke ciki, akwai kuma wanda suke kawo mana har nan, sun san matsalolin da muke ciki. Dai muna gaya mutane ne kuma gabaki ɗaya, wanda bai ji ba ya ji ga irin halin da muke ciki. Injin nan yana buƙatar mai da sauransu duk Lahadi, insha Allah, da kuma ma'aikata. Akwai kuma wani kuɗin yana zuwa daga ma'aikatan da suke aikin nan. Kowa zai zo ɗan, yana ɗan riƙe dala 20, dala 40 na yanda kaman adda yana ƙarewa. Akwai addunan da muke aiki da sauransu, da su jiga da bano, da duk dai kayan da muke aiki. Ana aiki da shi yana ƙarewa. To, aƙalla dai fiye da shekara 20 dai, mu yi ƙaramin ƙarya. Kai, tun iyaye da kakanni ne ma. Irin su Malam Hamza, irin su Kawu Bakari ta Makiya, ga sunan dai, su Baban Toto, su Gambuwa, tun lokacin muke biyo su. To, ƙafansu muka ɗauka har yau nan, ba maganin shekara 20 ai. Kuma muna ƙara jan hankalin mutane masu surutu kai, an sai motan gawa, an sai motan gawa, kai me kai? Akwai abubuwa da yawa da musulunci ke buƙata. In ka ga wayannan sun sai motan gawa, kamar yadda Muhammadu Yakubu shi kuma sai ga ce muka kai masa kuka maganin fitila, ye ga fitila nan ya kawo mai aiki da rana. Yanzu kai ma me kai ma al'umma shine magana. Amma an sai akwai abubuwa da yawa, kai da kanka me ka amfanar ma jama'a, al'umma shine. Amma yau an yi abu, ku shiga réseaux sociaux kuna cuk cuk, an sai motan gawa, motan gawa yawa. Akwai abubuwa da yawa. Ko man nan da nake tambaya, dala 100 dai ka rosa kawowa kai ma, shine magana.
Mun riga mun ƙa'ida wa kanmu kullum safiya, ranar Lahadi safiya kafin ƙarfe, abin da ya ɗauka daga ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 dai mun riga mun haɗu a nan, mu ɓangaren 'yan haƙo. Don muna da babban mu a nan, shi yake riga mu isowa nan. Daga mun iso kawai, Alhaji Musa. Daga ya iso kawai shikenan, sai mu shiga kawai mu soma aiki har 12 saura ko ƙarfe 1, in dai ba yi rana da yawa ba, sannan muke tashi. Wallahi matsaloli kan ba abin a irga ba ne. Matsaloli kan da yawa kan suna nan da muke fuskanta sosai sosai. Sai dai fatan mu dai Allah ya ƙara mana rayuwa, Allah ya ba mu ingancin kuma yi aikin da muke yin nan.
To yawanci aikin da kuke gani a nan, kun ga tukunna farko wannan rijistar da kuke gani wanda ake rubuta gawawwakin da suke shiga, wanda cikin kun ga kwanaki can mun ba da bilan abin da ya shiga na tsawon shekara guda. Aƙalla nusu muna nan a wajen 735 da muka bayar tsawon shekara guda. Wancan shekara an bayar shi mana nan 700 da kusan 60 da abu haka ne. To mu kiran da muka rinka kan wannan lokaci, mutane su ji tsoron Allah ne, a yi imani a koma ga Allah. Ba abin da nuna cewa na shekara mai zuwa muna daga ciki, kana ciki, ina ciki, ko ni na ciki, ma'aikatan nan. Yawancin aiki da muke kenan a nan. To bayan haka, daga wannan aikin da muke kuma sai muka samu wani dabara, irin hikima da muka ga abin da yake faruwa a yau da gobe. Muna da waɗansu matsalolin da suke damun mu a nan. Wani zubin ɗin zaka ga wanda suke zuwa irin ba dangi ba kowa. A zo gawan ɗin ma wata kila mazaunin anguwan nan ne, ni mazaunin anguwan nan ne, kuma na daga cikin sarakan anguwan nan, sarakan musulman anguwan nan, na daga cikin wannan da kuma chef de bloc a cikin wannan anguwan. To kun ga muna da wannan matsalar ɗin, shine na yi tunanin cewa me yasa ba za mu kanmu gina wani wuri a nan da zai amfana wa al'umma ba.
Wurin wanke gawa ko ba nan kaɗai aka amfani da shi mutane anguwa nan ba, domin matsala anguwa nan kan gaskiya muna da wannan matsalar din wurin wanke gawa anguwa nan. Sai muka yi hikiman cewa to gara mu fitar da projet mu gina wani abin nan. A nan da kuke gani muka samu technician aka fitar mana da projet gashi akan za mu gina wurin wanke gawa, morgue ne muke so mu gina a nan, akalla da abin da yake ɗauka. To wannan so muke so mu yi, kuma shi morgue da muka samu, to aikin da muka soma dai a yanzu nan muna so mu yi wuri ne mai dan hawa da saman din za mu yi shi kamar terrace. To zai zama akwai wurin da za a dinga tsayawa ana hango cikin makabarta kamar dan gardi da rana, ba sai na cikin nan ba, ko daga bakin can ne da daddare ma zai iya hango, kuma da fitilan da shi Alhaji Muhammadu Yakubu ya taimaka. Wannan muna farin ciki kuma muna masa godiya, muna ba shi ƙarfin gwiwa da irin wannan agajin da yake kawo al'umma da irin wa'annan. To yanzu dai a farkon projet da muke da shi da devis da aka mana présenter, muna nan a dutse ɗaya ne da 400 da jaka 77 da 9. Masha Allah, haka yake sosai. To wannan aikin din da mun riga mun kama mun soma shi, muna niyan da ƴan uwa musulmai masu kawo mana agaji hagu da dama, gashi nan a cikin buƙata muke. Wannan abin din kuma abu ne da zai taimaka ba al'umma kadai ba, mu ba wannan Bois des Singes kaɗai ba, na imanin cewa al'umman Duwal kuma musulman Kamaru ne kaɗai za su yi amfani da irin wannan hikimar da muka kawo gan ƙasa.